Wallahi muna budewa shi ma one shot. Wallahi ko gaisa ba mu ba, masu kallon mu, one shot. Makware yau dai, makwarwan Umaru Gurmaɗan yau dai ya cikawa shagon Sha'aibu. Masu kallon mu, makwarwan dai ya kashe wato shagon Sha'aibun Jamus ɗin, wanda muna budewa ya yi masa one shot.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba, in ka ji an yaba damben mutum a mai kuri.
To masu kallonmu, kun dai ji abin da wato mai riƙon gari na garin Kawoji ya ba da saƙo a gaya wa wato a shafan kiɗa ɗan gulbin, wanda shi ciyaman Aminu Nasta ya yi wannan sanarwa a gaban Kawoji. Don haka daga yau wato sangon na Kawoji ya koma Dogon Bahagon Alkawoji. To masu kallonmu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu a gen. Ba mu dai gaisa ba, da fatan an kwana lafiya, an yi sallar Juma'a lafiya, kuma an wuni lafiya. Allah ka ba mu albarkacin wannan rana wato babbar ta Juma'a, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Masu kallon mu, ga wasa nan ya haɗu kuma yanzu tsakanin ɓare-ɓare na Dogon Sharif da kuma wato shagon Galin Gurmaɗa.
Yana kan hanya saura kaɗan ya sauka. Ya kana za a yi ne ka haƙura a haƙura ko kana zuwa inda kaya ya fi. Gema ya ce wallahi wani zuwa za a yi sai dai mai rabon sha sha. Idan ya sauka gobe, idan Allah ya kai, za ku yi dambe na ₦150,000 ranar Lahadi jibi.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ko ba ka zuwa in sauka? Gema ya ce ta faɗa yi za a yi ranar Lahadi zai sauka gobe, amma dan ban ajin gobe kada dogon jami'in mulki za ka yi dan ban ajin bare-bare. Idan Allah ya kai gobe dan ban ajin reba shi da shi za ku yi. Ka ji ko? Ta faɗa ko ma gefe kai da Muhammad Jami'in mulki.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Mai hular akadai shine ɓare-ɓaren kudu da kuma shagon Galin Gurmaɗan. Mai wandon ruwan ƙasa-ƙasa da yalo daga ciki shine shagon wato shagon Dogon Galin Gurmaɗan daga ɓangaren Gurmaɗa.
Duk ɗan damben da bai nan kwana biyu muka bada. Wasu sun kai mana uzuri, sun ce suna da damben gasa na kuɗi wanda aka samu su, to za mu bari su buga. Kai shagon gani ba ka aka neman suna ba, cibu zan ba ta yi kai ba da ba da.
To kun dai ji abin da ciyaman Aminu Nasta yake faɗa cewar ba haka ake damban suna ba, wato ya ci mai, wato ya ci gura uban shi. To ga dai wannan wasa nan, tsohon ɗan dambe da kuma sabon ɗan dambe mai wannan lokaci.
Yadda kuke gani, Bahagon Ali Kansilan da ya zama bala'i, ya addabi Kudawa, ya addabi Jamawa a nan gidan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya hito cikin hili.
Gaskiya ne, Malam Aliko. Gashi nan ma shi da ciyaman Aminu Nasta wanda ya sa mai wannan kuɗi ₦20,000, masu kallonmu, a wato kafar shi Bahagon Ali Kansila.
Ko za ka iya ɗauka ne?
A Alramos, sai dai kai, ai ka gaji dan ba Alramos. Ya ba tarihi.
To yaƙin da ya ci Kudawa ya ci Jamawa a wata tsiyani.
A'a, Allah wallahi na ji labari. Masu kallon mu, ga dai Bahagon Ali Kansila can, shi ma Alramos ya hango shi ya koma gefe don kowa ya kasa wallahi.
Na kowa ya kama jiki.
Ai Alramos wannan yaro dan banzan yaro ne. Wallahi dan nema ne wallahi.
Duka ɗaya yake ba ƙari.
One shot, one shot yake yi. Wallahi one shot yake yi. Gaskiya ne wannan. Masu kallon mu, a gurguje dai, shamakin Autan Mamman, ko kuma ku ce masa garkuwan Bahagon 'yan sanda, duk sunansa ne masu kallon mu. Gashi nan a gaban tawagar gidan ɗan gulbi, wallahi sun ɗauko mai su, sun ɗauko mai wannan makirin tambarin. Wallahi tallahi ga shaidanin nan yana magana. To masu kallonmu, wallahi an ƙara haɗuwa kuma, mai haɗawa ta ƙara haɗawa masu kallonmu. Bahagon Ali Kansila ne da shi da shamakin Autan Mamman ɗin masu kallonmu. Ga dai babban shaidanin na Ashafan ɗan gulbi ya haɗa su. To masu kallonmu, ga wannan wasa nan an take dai an raba rana tsakanin Ali Shagon Shamsu ɗan zaki da kuma wato Dogon Galin Gurmaɗa masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan, mai bakin wandon dai shine Shagon, wato Ali Shagon Shamsu ɗan zakin daga ɓangaren Jamus Arewa. Shi kuma mai wandon ruwan ƙasa-ƙasa wanda ya cija dai shine wanda ya gama damba ɗazu-ɗazu da shi da ɓare-ɓare, wanda ɓare-ɓaren ya ɗan ji ciwo. Shine dai Dogon Galin Gurmaɗan kuma ya ƙara dawowa masu kallon mu. Ga dai shi nan ana kai farmake-farmakai kuma an je bakin iyaka, komai na iya faruwa wallahi. Ga dai wannan wasa nan bakin iyaka, alƙalin wasa, ga dai wannan wasa nan. To ga wannan wasa nan dai an ƙara dawowa masu kallon mu tsakanin Ali Shagon Shamsun da kuma wato Dogon Galin Gurmaɗan masu kallon mu.
Wanda za a yi Asabar mai zuwa. Ranar Laraba kuma ajin Muhammad Yahaya Tarasa ne.
To masu kallon mu, gashi nan ana kai farmake-farmake, wallahi sun tada Ali Ramos. Kai, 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 ka tsaya a nan, ba za ka matsa can ba. Ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan ana bakin iyaka, gashi nan a bakin iyaka ake.
Ta gagarumin damben da za a fara gobe idan Allah ya kai mu ta Dr. Haruna Mai Wada ɗan amana a nan gidan damben jihar Katsina. Kamar yadda kuke gani, gasara ta 'yan wasan da sun riga sun kalla sun kammalu. An lalibi za ka iya cewa ga wannan.
To Ali Ramos, to Ali Ramos, a gurguje wannan fassa babu shakka ta yi kyau ta gasar damben Dr. Haruna Mai Wada ɗan amana, wato mai girma sadaukin Kaita, wanda shi ya sa wannan babur wanda zunzurutun kudinsa ya kai kimanin miliyan 1 Da wani abu wanda ga dai zuzurutun 'yan dambanan, sai dai mu ce Allah ka ba mai rabo sa'a domin hasken sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Masu kallon mu.
Ga kuma zai zaɓe Alhaji Isiya wani ya kai Jiniyo Ramadan zai yi zaɓe. Wani Allah, wani Allah, wa da ko Jiniyo Ramadan ya ɗauko yan mage. Wai Allah, ba haka ba aka da cewa zo ka zaɓe da kanka. Ga kuma kana kasa ɗauki ka buɗe kuma kana ba. Jiniyo Ramadan ya ɗauko yan mage. Wani kana ta wa da ko ya ɗauko dogon kwanka bai sai ba haka ba. Wai Allah, ta
To masu kallon mu. Duro dai ake yi gashi nan.
Kulawa a zuwa yi zaɓe ina da gidan masu.
To masu kallon mu, kun dai ga yadda ake ta wannan duro na wannan gasar cin mota, wai cin mashin mai kira ta wato amfani da hasken rana ko kuma caji, wanda dai mai girma Sadaukin Kaitan, wato ɗan amanar gwamnan jihar Katsinan, mai girma Haruna Mai Wada ya bayar domin a fafata wannan wasa na gudunmawa game da wannan ci gaban wannan al'ada tamu ta mai kama da faɗa, wato damben gargajiya. To ga shugabannin Kudawa nan, su ma wakilansu sun zo za su ɗauki wannan duro.
Wa ya ɗauko? Ya ɗauko babu alƙasira ba ko ƙarami. Ya ɗauko babu alƙasira ba.
To masu kallon mu, shagon na Dada na ɓangaren kudu ya ɗauko wato Bahagon Alkansila na Gurmaɗa babba. Gashi nan Ira Ma'azu na ɓangaren kuɗin ya ƙara ɗauko wannan takarda ta duro.
Itu wa ɗauko? Ya ɗauko Alasan Umar Auci, ya ɗauko Shamaki. Umar Auci ya ɗauko Shamaki.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda aka yi wannan duro. Wato Umarin Auci wanda ake wa lakabi da shaƙen bata je mu ba ya ɗauko shamakin Autan Mamman.
Shaƙe mata da ya ɗauko Shamaki. Babu alƙasira ƙarami. A yanzu ya zaɓe ya yana nuna kai. Ba ya zaɓe. Na gini yana kusa ya je da kuɗi ga wanda ture, amma shara ka zo ka mai zaɓe. Shara ka zo ka mai zaɓe. Nawa gini, zo ka mai zaɓe, ɗauki.
Bahagon Alkansila gashi nan shi ma ya ɗauko takarda ta zaɓe.
Wa da ko? Ya ɗauko a yi kullum. Babu wani kansila ɗan ƙarami ya ɗauko a yi kullum, yanzu ba ba yanzu.
To Bahagon Alkansila ƙarami ya ɗauko a yi kullum, masu kallon mu.
Yi sauri, ana kiran maza kamar ba su kusa. Shamaki ya zuwa sa.
To ga Bahagon Yahayan Tarasa nan shi ma ya ɗauko zaɓen da na wannan takarda wanda za su fafata.
Ya ɗauko Alasan Sabo ya yi Tarasa.
Bahagon Yahayan Tarasa ya ɗauko Alasan Ogan Ɓoye kenan.
Nawa gini?
To ga cara nan na ɓangaren kudu ya ɗaukowa Nawa Gini zaɓen da zai yi na wannan duro. Gashi nan za a buɗe a gadawa za su fafata.
Gashi nawa gini? Shagon Kosi yayi.
Ai kudu da kudu ne.
Nawa gini an ɗauko?
Shi ne aka ɗauka mai shagon Kosi.
Ya ɗauko sangon kenan. Nawa gini ya ɗauko sangon.
To Nawa Gini shagon Mada shi kuma ya ɗauko sangon ɗin Gurmaɗa, masu kallon mu.
Shi ne
To shagon Kosi yayi ya tafi da standby, yana jiran dambe sai a yi ma na farko sannan shi a na biyu zai.
To shi shagon Kosilaye yana nan a standby kenan, masu kallon mu, sai wato yana nan a tsaye shi, sai an fafata Zai samu abokin dambatawarsa na cin wannan gasa ta sabon wannan mashin.
Yar mage Junior Ramadan. Alasan Babu ya Tarasa. Babu Alkansila shagon da nada bakon Babu Alkansila kenan. Ta shamakin Babu 'yan sanda zai da mai su da shagen bata karbo ba. A yi kullum Babu Alkansila ƙarami. Dogon Babu Alkawari zai dambe da shi da nawa gina. Shagon kursuna yana stand by.
Dogon Bahagon Alkawuji, masu kallon mu, shine sangon ɗin Gurmaɗa.
Amma kuma ya ba da uzuri, ya ce wasu 'yan dambe za su zama kuɗi Asabar, Lahadi za su haka dambe. Dambe na farko za mu hana shi daga ranar Litinin, ba gudu ba ja da baya. Za a yi dambe da Shamaki da shi da Shage. Duk wanda bai zama za mu ba wancan farko ba ya wuce ranar Monday in Allah ya kai. Ba hagu abba dogon koko mai so wanda duk bayan nan za mu ba da farko ba. Ranar Talata 'yan mage Junior Ramadan, ba hagu ya Tarasa, ba hagu da shi da Alasan, shi ma ranar in ba za mu ba da farko ba. Mu wani wasan Litinin, Talata, Laraba, Alhamis za mu wani. Wallahi duk wanda bai zo ba zan daga mu wacce, saboda ba wasa muka zo yi ba, aiki za mu ta.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda aka tsara wannan wasa na gasar cin wannan mashin na mai girma Sadaukin Kaita, ɗan amanar gwamnan jihar Katsinan, Honorable wato Haruna Mai Wada na birnin jihar Katsina, wanda za a fafata wannan gasa, masu kallon mu.
Kai kuma dogon ɗan tana ya za ka yi farko da shagon gani na mata.
Masu kallon mu, 'yan magen kuɗin kenan a gaban ashafan ɗan gulbin, masu kallon mu.
Kai biki baki, biki baki, na ofisan ara-ara, na Tanko darakta, na Galadima ɗan Galadima, na Alhaji Muhammadu Tana. Ga farin jini ga dambe.
To, 'yan magen kuɗin kenan a gaban ashafan gidan ɗan gulbin, masu kallon.